Wanda idan kun tuna, lokacin da Allah ya bamu wannan mulki, akwai kwamiti da aka naɗa wanda shi ne aka ba shi haƙƙin ya je ya duba, ya tsakuro duk wasu abubuwan da waccan gwamnati ta baya ta yi don sanar da al'umma abin da ake ciki da kuma yadda Allah ya albarkace su da tunani da experience da suke da shi na su taimaka ma wannan jiha, su nuna abubuwan da suka faru, sannan su fito da hanyoyi daban-daban wa'anda su ne za su kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu. Kamar yadda aka sani, idan aka duba irin kuɗaɗen da aka samu ga waccan gwamnati a lokacin da suka yi shekara 4, ko maƙiyinmu ya san cewa idan aka duba ba za a iya ba da bayanin abin da aka yi da kuɗin nan ba saboda Allah. Saboda haka wannan kwamiti sun zauna sun duba kowace ministry da ke wannan jiha, wanda a lokacin da muna da ministry wajen guda 28, da kuma wasu ƙananan ma'aikatu wanda suke ƙarƙashin wa'annan ministries, wanda sun kira su sun yi bayani kuma sun gani a rubuce irin badakalar da aka yi ga wancan lokaci. Wanda alhamdulillahi yau wannan rana a wannan fada ta gwamnati mai albarka a ƙarƙashin shugabancin MD Abubakar, yayanmu, jagora, da sauran 'yan kwamiti wanda suka ba shi goyon baya, suka zauna dare da rana suka kammala wannan aiki. Yau kuma da ikon Allah gashi sun kawo mana wannan aiki suka yi a rubuce. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiya ta musamman da shi wannan shugaba namu MD Abubakar da sauran members na wannan kwamiti bisa ga irin haɗin kai da suka bayar da kuma nuna cewa su Zamfara ce ke gabansu ba wani abu ba. Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda aka sani, Zamfara tana cikin matsaloli daban-daban, wanda a lokacin da muke fafutukar neman wannan mulki mun yi alƙawura akan cewa za mu kawo canji, canji kuma mai albarka wanda al'umma za su amfana baki ɗaya da ikon Allah. Yadda duk wani wanda ya shigo wannan jiha zai alfahari akan cewa shi ɗan jihar Zamfara ne. Yadda idan ka je wasu jihohi ba za su iya burge ka ba, don kai ma da abin suke takama da shi kana takama da shi a wannan jiha ta. Duk wani ci gaba da wata jiha take, mu ma mun samu wannan ci gaba da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara godiya kuma ina ƙara kira gare ku akan cewa a koda yaushe ƙofar mu buɗe take don neman shawarwari, don mun san kuna da shawarwari, ingantattun shawarwara wanda za su taimaka mana wajen tafiyar da wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Na tabbacin cewa an kawo ci gaba kuma jama'a sun inganta, Ta fannoni daban-daban. Mun san matsalolin da ke fama da shi na tsaro, wanda da ikon Allah lokaci kaɗan za mu kawo ƙarshen wannan. In mun samu mun yi wannan, akwai abubuwa daban-daban na ci gaba wanda da ikon Allah za mu kawo a cikin wannan jiha tamu, wanda za mu rinka alfahari da ita a kodayaushe. Ba ma mu kaɗai ba, da 'ya'yanmu da jikokinmu da ikon Allah za su yi alfahari da jihar Zamfara. Ina ƙara kira ga al'umma baki ɗaya, muna neman goyon bayan ku, muna neman haɗin kanku na ku zo a haɗa hannu da ƙarfe a ceci wannan jiha tamu, a fito da ita daga cikin ƙangin da take ciki. Yanzu ba lokacin siyasa ba, siyasa an yi ta kuma ta wuce. Yanzu ne lokaci da ya kamata al'umma, duk wanda yake kishin jihar Zamfara, ya fito ya ba da gudunmuwar shi na ci gaban al'umma. Kuma a kodayaushe a shirye muke mu saurari al'umma bisa ga irin shawarwari da suke ga ya kamata na ci gaban wannan jiha. Kamar yadda aka sani, da muka zo mun samu ministry guda 28. Amma cikin ikon Allah, kuma cikin ɗan tsokacin da aka yi a lokacin nan, muka canza wa'annan muka mai da su guda 16. Abin mamaki a ce jiha irin Zamfara muna da permanent secretary guda 44, wanda ko birnin tarayya Najeriya baki ɗaya ba su da wa'annan permanent secretaries. Abu ne in za a faɗi gaskiya saboda Allah bai yi ba. Amana ce Allah ya bamu, kuma da ikon Allah za mu yi wannan amana, kuma za mu yi abin da ya kamata na tabbacin cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu sauƙi, insha Allah. Saboda haka ina godiya ga wannan kwamiti bisa ga jajircewar da suka yi da kuma nuna ƙauna da kuma nuna cewa su tunaninsu maganar jiha ne, ba wai su kansu ba. Don kusan duk ka duba cikin kwamitin nan, kowa bakin gwargwado yana da wadata. Alhamdulillah. In matsayi ne, an cimma matsayi. Saboda haka ina godiya gare ku, kuma al'ummar jihar Zamfara tana godiya kuma tana alfahari da ku kan yadda kuka jajirce tsakanin da Allah aka yi wannan aiki. Kuma zan tabbatar muku cewa gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin shugabanci na za mu yi wannan rahoto da aka yi, mu tabbatar da cewa duk abin da aka ce mu yi, da ikon Allah mun aikata shi. Za mu bi su daki da daki, ɗaya zuwa ɗaya, mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Saboda haka yallaɓai, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Thank you very much, Your Excellency. Before I call for closing prayer, Your Excellency, I want to quickly mention the names of other members of this committee for recognition.